Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
A watan Oktobar bara ne gwamnatin Kano ta kafa wani kwamiti da aka ɗora wa alhakin bincikar batun yawaitar sace-sace. A watan Oktobar bara ne gwamnatin Kano ta kafa wani kwamiti da aka ɗora wa alhakin bincikar batun yawaitar sace-sacen yara a Kano. Bayan da aka gano wasu yara guda tara waɗanda aka sace a Kanan kuma aka yi safarar su zuwa jihar Anambra da ke kudancin Najeriya, har ma aka sauya musu suna tare da addininsu bayan cefanar da su. Bayan shafe kimanin watanni 3 zuwa 4 yana aiki, kwamitin ya miƙa rahotonsa mai kunshe da shawarwari da ƙudurori guda 46 ga gwamnati. A Juma'ar da ta gabata ne gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya sake kafa wani kwamiti da ya baiwa hurumin aiwatar da shawarwari da ƙudurorin da kwamitin baya ya miƙa wa gwamnati. Justice Wada Rano mai ritaya shine shugaban kwamitin, kuma dama shine mutumin da ya jagoranci kwamitin farko da ya gudanar da bincike game da wannan lamari.
Akwai da kuma da recommendation cewa lalle gwamnati ta gurfanar da wanda aka kama, wanda suka saci yaran nan da wanda aka suka saya, a gurfanar da su a gaban shari'a da gaggawa. Za mu tabbatar da an yi haka insha Allah. Sannan kuma akwai inda muke ba da shawara cewa a cire tashar New Road ɗin nan, a cire ta daga inda take a yanzu, domin akwai complaint da yawa cewa aka samu waɗansu abubuwa, misali ko yaran ba da aka sata, waɗansu can ake kai su, daga nan a tafi da su inda za a kai su. Saboda haka muka ce a cire ta daga nan da koma da ita gurin wani guri da ya fi dacewa. Amma mun ba da shawara cewa a kafa wata hukuma za ta kula da harkar missing yara ɗin nan. To shi ma wannan za mu tabbatar da cewa duk wannan ya tabbatar da shawarar. Duk dai shawarar namu guda 40 Allah da bi su dai dai dai.
Dangane da batun waɗanda ake tuhuma da safara da kuma cinikayyar yara guda tara na Kano a can jihar Anambra kuwa, Justice Wada Rano na cewa.
Already ma an kai su kotu, suna zaman gidan wakafi kafin a shirya gama shirya cajin su da komai da komai a zo a cigaba da trial. Kuma ka san faɗuwa muka yi maganar corona ɗin nan, kotuna ba sa aiki, to shine abin da ya kawo haka. Amma yanzu Allah da daga wannan abin da zaka ga trial din za ta fara sosai, za a ci gaba da wannan insha Allah.
Sai dai ƙungiyoyin rajin wanzar da adalci ga wannan batu na sata da kuma cinikayyar yara a Kano na cewa
Yawan sa kwamiti, an kafa kwamiti watanni da suka wuce, yanzu an zo an ƙara kafa wani kwamiti, wallahi in boko ta yawa rikita talakawa ake. Idan dai ana so a yi abin nan yadda ya kamata, ai ya kamata a ce duk abin da aka ce shawarar nan ga wanda ta shafa. Shin majalisar jiha shawarar nan ta shafa? Majalisa tana nan. Shin Hizba abin nan ya shafa? Hizba a miƙa mata. 'Yan sanda abin nan ya shafa? A miƙa musu. Hukumar shari'a abin nan ya shafa cewa a samar da wasu kotuna na musamman domin hukunci cikin sauri, a miƙa musu. Kayi kwamiti, an yi bincike, an fito da shawarwari, ka ƙara yin wani kwamiti ya zo ya aiwatar da wannan abu, goben ba sa ba sai a ƙara wani kwamiti shi ma a ce ya zo ya evaluating abin da wannan kwamitin implementation din ya. Saboda haka kawai shi abin da talaka yake so ya gani aiki da zafi-zafuka da ki ƙarfe a magance matsalar da take damun shi, waɗanda suka satan mana yara suka ci zarafinsu a hukunta su, wanda suke hannu, wanda ba su shigo hannu ba, mai kwamiti ya binciko ya za a same su, su nawa ne, ta yaya suke bi, a daƙila hanyoyin da suke bi, sannan kuma a hukunta su. Duk wanda yake da hannu ko a ina yake, ko wani jiha yake, a kudu ne ko a arewa, a fito da shi a magance shi. Domin ina tabbatar maka wannan kwane-kwanen da ake su kansu iyayen yaran ma da suke cikin al'amarin sai a batar da su.
Comrade Kabiru Sa'idu Dakata kenan, daraktan ƙungiyar Kaja a nan Kano, Mahmud Ibrahim Kwari,